Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda hankali na ƙwarai ya tashi da tunanin abin da ya asasa faɗa tsakanin Rabi da mijinta, wai take kwaɗayin baro kyakkyawan gidanta da mijinta mai ƙaunarta da yaranta sanyin idaniya, wai ta da rayuwar gidan Baba Bello. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Rayuwar gidan Baba Bello da kowa haƙuri yake ciki har da shi, abubuwa da yawan gaske sun sauya masa, ƙaddarori da yawa sun faɗa masa daga cikin kundin ƙaddararsa, ga yawan iyalinsa 'yan Allah baku mu samu. Zaman da ake wani bin abinci sau uku gagara yake yi a gidan nan. Sai dai a haɗa da haƙuri a sha ruwa a kwanta. Wai ita Rabi wannan rayuwa take sha'awa. Na san ta dai tana da haƙuri da kawaici, amma ita ce mai wannan faracin. Ba mamaki takaici ya ƙulla mata irin nasu na 'ya'ya maza. Inda hankali na ya gaba, ko wanka na kasa yin sa. Na shafa mai, na maida atamfa da hijabi na saka, na fito ina kulle ɗakina. Yusuf ya ce, "Anti, zan bi ki." Na jiyo da sauri na kalle shi, na durƙusa na dafa kafaɗinsa na ce, "Allura zani, gara kai zaman ka a gida. Ga biyar ka sai alawa." Ya amsa da sauri ya ɓace wa ganina, na yi ɗan murmushi, Yusuf kenan. Jininmu ya zo ɗaya sosai, ina ƙaunar yaron ƙwarai da gaske, haka shi ma komai ya samo sa kawo min yake. Ɗan gidan Baba Hassana ne, daga shi sai ƙaramin ɗanta. Ya roƙe ni da na sirranta matsalar shi, don haka da na fito ce masa na gidan inna ta zane. Ba mamaki na ƙarasa gidan Rabi. Suka yi min fatan alkhairi, na fito da sauri ina tafi ina ta wasuwasi, gashi na ɗan ɓata lokaci a titi ban samu abin hawa ba. Da ƙyar na samu taksi ɗin da ta sauke na ƙofar gidanta, na tura gate ɗin da sauri na shiga, mai gadin su yana gaida ni. Na ratsa cikin gidan nata, haka nan na ɗaga ido ina ƙarewa gidan kallo. Tamkar yau na fara ganin sa, wai irin wannan rayuwar ce ake son barinta. A ganina ko miye mata ya kamata ta jure, ta daina tunanin wai barinsa, saboda akwai dubun dubatar matan ƙasar Hausa waɗanda suna nan suna zaman haƙurin rayuwar gidan aurensu. Wasu ma ba sa samun ci da shan, amma haka nan suke haƙuri, suna wahalar ci da kansu don kawai su kula da 'ya'yansu. Ɗa sanyin idaniya ne wanda duk Allah ya yi wa baiwa da shi, sai ya gode masa, ya tsaya ya kula da shi. Ko ina tsaf a gyare da tsafta, haka jefi-jefi hanci kan shaƙo ƙamshin furanni da aka dasa nan da can na gidan. Na tura wargajejiyar ƙofar falon ta gilashi na saka kai. Sai da na limshe ido saboda sanyin AC da ƙamshin room freshener da ɗakin ke yi. Babu kowa, na ja na tsaya ina doka sallama. Shiru na share wasu daƙiƙai ban ji za a amsa min ba. Na lalleƙa ɗakin baccinta, babu kowa, sai na taka na hau saman benenta ina saka kai ɗakin. Ta fito daga ban ɗaki muka haɗa ido, ina kallonta na fahimci damuwarta. Ta kuma ɗan faɗa. Ta ce, "A'a Mariya, ban ji shigowarki ba." Na cire hijabi na na zauna a gefen gadonta. Ita kuma ta jawo ƙaramin tebur ta zauna a gaban madubi. Na ce, "Ina ta sallama ban ji za a amsa min ba. Na yi zaton bacci kike yi ma ko kuma mai gidan ne yake nan." Na faɗi haka ne ina sane don na gane yanayin da take ciki da shi. Aiko sai ta huro min hanci ta taɓa baki ta ce, "Wanka dai na shiga. Ban jiyo ki ba ne, kuma su Saratu ba su ji ki ba ko?" Tana nufin masu aikinta. "Ban ga kowa ba ni dai, ina jin su suna can baya suna miki aiki." Ta ce, "I, ba mamaki yanzu ba da daɗewa ba suka sauka. Yanzu ta gama gyara min ɗaki, ta ɗau Auwal ta fita da shi da yake ta rigima." Na kaɗa kai, shi yasa na ji gidan tsit. Kowa ya tafi makaranta, shiru ba hayaniyar da kan wargaza natsuwar zuciya. Irin wannan lokacin ya dace da ibada sosai. Gaskiya Rabi, ki gode wa Allah da ni'imar da ya yi miki. Kin san daga cikin abin da ke saka nishaɗi a duniya akwai gida mayalwaci. Ina kallo ta fisgo mai ta fara shafawa tana ƙanƙance ido. Amma bata tanka min ba. Sai ni na takale ta da zancen na ce, "Ibrahim ya fita kenan?" Ta ɗan gajeren tsaki, "Ya daɗe ma da fita. Ina kwance ban san ma lokacin da ya fita ba." Na kaɗa kai muka yi ɗan shiru can na ce, Gidan innata za ni, sai na ji hankali na yayo nan. Na ce bari na fara duba ku sai na wuce can ɗin. Ta ƙarasa shafa man ta saka riga. Ni ma sai na bi ki muje. Na kalle ta wani iri sannan na ce, Ibrahim ɗin ya fita, za ki je unguwa babu izininsa? Ta ce ai mun saba haka. Ya yi daidai, amma dai don kar na miki ƙwaƙwaf sai na kamar kina cikin damuwa. Tamkar na zunguro ta kawai ta shiga matsar ƙwalla ta ce, Mariya, ina cikin ɓacin rai. Ibrahim so yake baƙin cikin sa ya kashe ni, kuma idan ya kashe ni ba abin damuwarsa ba ne. Gwara tun wuri na bar masa gidansa, na bar masa filinsa, na yi nesa da shi. Na san idan na mutu ke kaɗai da ‘ya'yana za ku yi asara. Gara tun hakan bata faru ba na matsa. Duk girman gidan nan da kike faɗi, wallahi yanzu baya burge ni. Na fi so na rayu a ɗaki falle ɗaya, matuƙar akwai ƙauna da karamci da kwanciyar hankali. Zama lafiya ai ya fi zama ɗan sarki, Mariya. Na ce gaskiya ne, to idan kin tashi tafiyar kina da gidan zuwa? Wani irin kallo ta min na tuhuma har sai da ta gaji ta furta, ke gidanmu mana, ko kuwa idan na je za a faɗa min babu inda zan ɗora haƙarƙarina na kwanta ne. Da sauri na ce a'a, ni ma da kaina zan matsa miki inda za ki kwanta, amma dai ba zai ishe mu mu miƙe ƙafa sosai ba. Takaici ya kama ta har ta yi dariyar ɓacin rai tare da jan tsaki. Na ce Allah Rabi, ni ma da nake zaune cikinsa haƙurin zama kawai nake yi. Ba don ƙaddara ta same ni ba, da Abdullahi bai rabo ni da ƙauyensu ba, bai rabo ni da ɗakina ba mai daɗin zama da yawan iska, iskar da muke samun ta ingantacciya daga manyan bishiyun da ke garinsu. Kina da zaton zaman da nake yi a gida daɗi nake ji? Har na jiyo kina sha'awar ke ma ki biyo sawuna? Ko kin manta ɗakin da nake kwana, ɗaki ne da aka sa dabbobi da abinci. Zuwa na aka mai da shi ɗakin mutum. Rabi, mai yayi zafi haka kike wannan surutun? Wace irin matsala ce wannan da ba za a iya gyara ta ba? Aure fa ibada ce, kuma duk matar da kika ganta zaune a gidan mijinta tana rayuwa, da kin ce mata sannu da gudu za ta amsa. Domin baki san iyakar haƙurin rayuwar da take ciki ba. Ta ce Mariya, kowa da matsalarta kuma kowa da abin da ya shafe ta, matsala kuma neman tsari ake da ita. Ba wai kai ta zama cikinta ba. Idan har da hanyar da za ka nemi maganinta ba sai ka nema ba? Sosai kuwa, wai mecece matsalar? Kin ɗaga wa kanki hankali, kin ɗaga wa Ibrahim hankali. Na yi imanin matsalar sai ta shafi walwalar yaranku. Ta ƙara kallona da alamar tambaya. Na ce Rabi, Ibrahim ne ya zo har gida ɗazu hankalinsa ƙwarai tashi, shi ya ce na zo na same ki. Waje don tsabar fitina ko bacci ba ku samu ba. Me ya zafi irin haka? Ta harare ni tamkar ni ce Ibrahim ɗin ta ce dole ya taso ki mana. Tunda ya san shi ne baya da gaskiya, wallahi na gaya masa sai dai ya zaɓi ɗaya. Ne saurin ɗaga mata hannu, kin ga wai mecece matsalar? Ta ce ƙarin aure zai. Kai tsaye ta faɗa min haka babu kuɗar. Wani irin kallo ne mata mai ban mamaki. Ƙarshe sai na tuntsire da dariya, ne ta yi har da ƙwarewa da hawaye. Takaici ya sa ta taya ni, tana yi tana masifa, ƙarshe dole ta samo min ruwa saboda ƙwarewar da na yi ba kaɗan ba ce. Na ɓalla hancin ruwan da ta kamun na sha, sai da na sha ya fi rabi. Na ajiye na share hawaye ta ce na baki dariya kenan Mariya, baki fahimci matsalata ba ko? Na ce sosai kika bani dariya. Wallahi idan ana ƙirga yawan bugun zuciya da na ƙirga iya wanda na yi daga gida zuwa nan. Saboda tsananin ruɗewa da na yi. Abin mamaki wai saboda za a miki kishiya kike wannan haukan. Me a cikin ido? Ba ruwa ba? Rabi, ni kaɗai kika kalla da rayuwa ta sun ishe ki darasi. Me Ibrahim bai miki ba? Wani irin matsayi ne bai sunkuya kin taka gadon bayansa kin kai ba? Abubuwa nawa ya mallaka a duniya? Ke me kike nema daga gare shi sama da wanda kika samu? Kin samu soyayyarsa, kin samu arzikinsa, kin samu 'ya'yansa, kin samu kwanciyar hankalinsa. Me kuma zai baki Rabi? Gaskiya kada ki zama mai son kai. Kada ki faɗa cikin ire-iren matan da ke tauye mazajensu. Ibrahim na da lafiya, ƙuriciya da arziki. To dan ya ce zai ƙara aure shi kenan sai ki firgita? Kin fi so ya faɗa jaye-jayen matan banza kenan ko? Idan dama ta samu, kawai a dama ta. Ki yi haƙuri ki janye kishin ki, ki bar shi yayi abin da yake so. Idan ta zo ba a kan wuyanki za a ɗora ta ba.
Balle ki ce ta hana miki yin numfashi. Da ƙawahuwanta za ta zauna. Na yi imanin yawan sassan gidan nan a guri guda zai sa ta. Inda sai kun so za ku rinƙa haɗuwa da ita. Idan kin so kanki, kin hana ta shigowa, kin tauye shi. Kin ma kanki. Kin ga 'ya'ya gare ki, kin san me gobe za ta samar? Ke in taƙaice miki, kafin yaranki su taso, ai ga ni a gabanki. Ni yanzu ba aurar da ni kike so ki ba. Kuma kin san duk ƙwaƙwarki abu ne mai wahalar gaske na auri saurayi sabon jini. Dole ne mai mata zan aura idan Allah ya nufa. Shin idan ba auren masu matan, ni kya ce a aure ni? Idan kin yi haka kin so kanki da yawa. Mu yi wa juna adalci, kishi abu ne mai ciwo na sani ga 'ya mace. Idan kuma an yi haƙuri ta fannoni da yawa za ki ga sauƙi ci. Ki kwantar da hankalinki, komai na rayuwa mai wucewa ne, kuma haƙiƙa nasara tana tare da. Ta janye tagumin da ta yi ta ce, "Mariya, ba za ki gane ba ne, wallahi ni ba auren da Daddy zai yi ba shi ke damuna, a'a, wa zai auro min. Mariya, ki yar uwata ce, na yi imanin duk duniyan nan babu wanda zai fi son ganin na rayu cikin aminci da salama. To yarinyar da Daddy zai auro kwata-kwata bata dace da magidancin namiji mai hankali da hangen nesa ba. Saboda mi? Yaya aka yi kika san haka?" Mariya, yarinyar a unguwar nan take, babu wanda bai santa ba a nan unguwar. Babu kuma wanda zai buɗe baki ya musu shaidar arziki a cikin unguwar nan. Daga ita har mahaifiyarta da mahaifinta da sauran 'yan uwanta. Ƙyale-ƙyale ne ya ruɗi Daddy, amma bai zauna ya yi tunanin irin macen arzikin da zai auro wa kansa ba, wacce za ta zama uwar 'ya'yansa. Wallahi duk wanda ya san ni jaje yake min, yake kuma mamakinsa da irin kallon mutuntaka da ake masa. Ko musulunci bai rufe wa maza komai ba, ya buɗe musu komai a sarari, an ba shi a faifai, an kuma yi musu baiwar ido da ƙwaƙwalwa mai cikakken saiti, ba zai sa hannu yana ji yana gani ya ɗau abu gurɓatacce ba. Mariya, yarinyar nan bata da ɗa'a ko kaɗan. Wallahi da ta sa ƙafa ta shigo gidan nan, Allah komai sai ya wargaje. Idan har zamanmu ya ɗore ta haihu, sai ta aje mana bara gurbin ɗa, wanda zai zama ɗan uwan jini ga 'ya'yana. Duk lalacewarsa dole a kira shi ɗan uwansu. Wannan ba cuta ba ce? Ni fa za a cuta Mariya, kuma bana fidda tsammanin cikin tukuicin aurenta a bani ciwon cuta. Duk inda yake tunani abin ya zarce nan, yadda kika zata ba haka abin yake ba. Kwarai da gaske yarinyar ba irin yaran da kowa zai alfahari da su ba ne. Ba na hana shi aure ba ne Mariya. Ban ce kuma kar ya yi shi ba, don idan ban manta ba, na tashi gidanmu gaban iyayena na ga babana yana da mata biyu. Akan me zan damu kaina kan aurensa? Matar kaɗai da zai aura ce Mariya bana so, na yi imanin ba za a samu natsuwa da ita ba. Kin ji tushen rikicinmu. Shi kuma ya murza wa idonsa toka Mariya, ya ce shi ita ya gani yake so. Yadda yake min hauka-hauka abin zai baki mamaki. Kin san halin 'yan halin zamanin nan, komai na iya faruwa. Suna iya neman sa ta kowace fuska, tunda har an ce lambar motar mutum kaɗai wasu matan suke ɗauka a musu asiri da shi. Bare kuma shi da aka san sirrinsa tunda ana zaune guri ɗaya. Dalilin rigimar mu kenan. Na ce ya canza wata, shine ya shafa wa idonsa toka. Ban isa na sauya masa ra'ayi ba. Na saka shi yin abin da bai yi niyya ba. Ni kuma na ce babu laifi. Yana iya zaɓar ɗaya daga cikinmu wacce duk tafi masa muhimmanci sai ya ɗauka a ciki ya zauna da ita. To rikicin da muka kwana jiya kenan. Kowa yana kan ra'ayinsa, shin ina laifina a nan idan ba son rai da kuma son zuciya ba? Mariya ta shiru ta ce na rasa abin da zan ci. Idan har maganganun da Rabi ta yi an bincika su tsaf an gano gaskiya, to maganganunta na kan hanya. Kuma abin a duba ne. Duban natsuwa, ɗora su a bisa mizani. To amma halin ɗa namiji wahala gare shi, musamman idan ya ji ya gani. A lokuta da dama baya kula da cancanta, illa ƙyale-ƙyale, wanda zai iya haifarwa da zuri'arsa matsala, ko wata masifar da har ƙarƙashin ƙasa za ta bi mutum. Amma abin da ta faɗa ba kowa ba ne zai fahimce ta ya gane manufarta. Ni na fahimce ta sarai, na kuma ji irin ciwon da take jin. To amma shin wannan hujja ce da za mu riƙa ta zama abin jijjige aurenta? Na sake ajiyar zuciya na ce kin ga Rabi, ki samu natsuwa ki kwantar da hankalinki. Amma ba na so na ji kina cewa za ki bar aurenki saboda wata. Idan kin yi haka baki jarumta ba.
Kin watsar da rayuwar yaranki. Ta miƙe tsaye, ba fa zan yadda a yi mutuwar kasko ba Mariya, gara na yi gaba. Shi da ya jawo ruwan dafa kansa sai su ƙarasa abin da duk suka shuka su girba. Na ɓata lokaci mai tsayin gaske muna cacar baki har duk 'yan kalamaina suka ƙare. Yadda nake zaton sai ta bani mamaki, ta kafe sosai akan ra'ayinta, na kasa tanƙwarata. Yadda Ibrahim yake nufin baya son Baba Bello ya ji, matuƙar kowa na kan batunsa ba zai yiwu ba. Na ƙosa da surutu na miƙe tsaye na ce, Rabi, bari na yi sallah, lokaci har ya ja. Na shige gidan innata, ina jin sai na sa ta a zancen ku tukunna, ni kaɗai ba zan iya ba. Ta ce da ma kin yi shiru da bakinki, kin yi sabgar da ta kai ki. Ko kin faɗa an kai ni gaba, an don ƙofar da ni. Lalle na zauna a cikin gidan nan, to zan zauna, zaman ‘ya'yana zan yi. Amma ba wai dan ne rayuwar aure da shi ba, na riga da na yanke wa kaina mafita. Ya je ya auri kowa, amma ni ban amince da Ladidi ba. Akwai mata da yawa a faɗin Kano da suka fita kyau da gayu, da tarbiyya, natsuwa da usuli mai kyau, amma ita dai ba zan iya ba. Waye bai san Ladidin ba Jummai? Yaran da a gaban iyayensu suke abin da bai dace ba. Shi yasa idan rigima ta tifke suna yi shi da Jummai har ƙofar gida sukan fito suna raba gari. Babu ruwansu. An jima idan suka shirya kuwa kamar ba su ba. ‘Ya'ya mata ne da su guda takwas, duk babu na moro. Huɗu sun yi aure, sun auri manyan garin, sun tarwatsa kowa na gidan. Saurayi idan suka yi kashinsa ya bushe, an yi musu baiwar kyau da iya kwalliya. Shi yasa ƙyalƙyalinsu ke ɗaukar mazan. Kuma sarai ya san komai. Hakanan zai rufe ido ya kawo min masifa. Tun bata shigo gidan ba har ta fara aiko min da tsaraba ta rashin mutunci. Ban iya fitina ba, ban gaje ta ba. Shi dai da ya ɗauka ta ƙare can a kansa, amma ni kan ba da ni ba. Ne sauri na faɗa ban ɗakinta, ina fitowa ban tsaya ƙara jin komai ba, na tada sallah. Na dinga roƙon Allah ya ladabtar da fitinarsu, ya yayyafa mata ruwa, ya kawo maslaha. Ina tahiyar ƙarshe Ibrahim ya shigo yana ta sallama tamkar ni da nake sallah haka teburis da shi. Har na sallame ina mai jin nauyi na amsa ne masa sannu. Ya wuri-wuri yana kallon mu, ita kuma ta ɗauke kai. Ya zauna a kan wani ɗan teburi da ke ɗakin, ya ɗan murmushi yana kallo na ya ce, ya mutumiyar ta sauko ko? Yana yi yana kallon ta, tausayinsa ya kama ni, yana son Rabi, yana mutunta ta. Yana gudun zuciyarta, amma yana son aurensa. Rabi ta yi sa'ar miji sosai, wani ɗa namijin yaushe zai tsaya neman wani haɗin kan matarsa don zai ƙara aure. Ko ta haɗa, ko ta wargaza ma, shi ba damuwarsa ba ce. Wataƙila ma ta cika masa ɗaki. Neman wurin da zai aje watan yake. Na tuna a lokutan da Abdullahi ya tashan aure-aurensa, wata ma ran da za a kawo ta muka sani. Idan zai yi aurensa sai ya gama tsarawa da shirya komai, ƙarshen zangon zai faɗa mana. Da muka yi haƙuri ba sun yi ta zuwa suna wucewa ba. Na ce to Ibrahim, ni dai na yi iyakar iyawata. Rabi ta kafe sosai, ina jin sai manya sun shiga maganar nan taku, wataƙila idan sun tsawatar sai ku yi maslaha a tsakaninku. Ya huci ya ce don Allah Mariya, mata nawa Abdullahi ya aura bayan ki? Na ce shida. To yaya kika da aka kawo su? Haƙuri mana. Ita tun ba a kawo ta ba ta fara tsiro fitina, ba sai ta jira ta gani idan an yi auren. Idan na mata duk abin da take zargi ba. Yarinyar nan tana sona. Baki ga yadda take ganin ƙimar ta ba. Na kuma san idan ta shigo hannu dole ta bi ni, ni ne mijinta, ni ne mai tsarawa, kuma dole a yi abin. Ta ce Luke Ibrahim ya riƙe baki, yau sunan nawa kai tsaye babu risina ake faɗi. Ni fa na gama nawa aure, ban ce dole ka fasa ba. Yanzu ta kaina kawai nake yi, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Na shiru ina kallon su suna ta cacar baki, shi dai Ibrahim ya jajirce. Ni kuma surutun neman cika min kai yake. Ya birkita min lissafi. Na roƙi Rabi da ta shiru, mijinta ne, tana share hawaye tana kuka. Shi kuma kukanta ya ƙara firgita shi, ya ce shi kenan naji. Ki duk abin da yake so Rabi, amma yanzu alfarma ɗaya zaki min, ki sauko ƙasa ku gaisa da Malam Kamilu. Ya zo garin nan yana so ku gaisa. Babu inda za ni Ibrahim, gara ka je ka ji da shi. Na sauri na kalle ta, sai na miƙe da hanzari ina ɗaukar jikkata ta riƙe ni, ina za ki je? Zan koma gida ne.
Kaina ya fara juya, gara idan bana gani ki ci gaba da yi masa duk abin da kike so. Ya ce, ni dai alfarma ɗaya kawai yanzu za ta min, kada ta wulaƙanta ni gaban mutanen da suke da kima a idona kuma suke ganin mutuncinta. Idan na sauka na ce ba za ta zo ba, me za su ɗauke ni? Ban isa da gidana ba, ban da kima a cikinsa. Na yi gaba zan fice kenan, da sauri ta riƙe ta ci, jira na mu sauka tare. Na ji daɗi na tsaya shiru ina jin sanda yake saukar da ajiyar zuciya. Shi ya gaba, ita kuma ta share hawaye ta harare ni. Ba na son abin da kike min, Mariya. Na rausayar da kai, me kuma ne miki? Mu aike muke ba wa haƙuri, don ki aka ɓatawa. Ta kwafa ta sa mayafi, muka sauko a hankali tana riƙe da jaka. Suna hira a hankali muka same su, yana ganin ta cikin fara'a da natsuwa ya fara cewa, sannu da saukowa, Rabi'a. Ta gajeren murmushi ta nemi guri ta zauna, ni kuma na ɗan tsaya gaba kaɗan. Aka yi abin da aka saba na al'ada, wato muka gaisa.